Da wannan dama, akwai wani kishin kishin da nake ji na cewa za a gabatar da gwamnatin jihar Kano wata sabuwar doka, ko su 'yan majalisar dokoki na jihar Kano za a gabatar musu da doka akan mas'alar aure, cewa gwamnati ta yi doka daga yanzu a hana limamai da malamai ɗaura aure ba tare da an gabatar da shaidar gwajin lafiya na ma'aurata ba. Wannan magana ina faɗarta da ƙaƙƙarfar murya. Muna Allah wadai da wannan shawara, muna Allah wadai da wannan doka, muna tofin alatsi ne da duk mai wannan ra'ayi, ba ma goyon baya. Aure addini ne, sharuɗansa, rukunansa, dokokinsa Allah ne ya saukar. Babu wannan a cikin sharuɗan da Allah ya saukar. Ba mu kuma lamunta ba mu yadda wata gwamnati ko da sunan meye ta zo ta kafa mana wata doka wacce ba ta a cikin littafin Allah, ba ta a sunnar Manzon Allah, ba ta a wani littafi na musulunci. Ba ma goyon baya. Abin da yake ga gwamnati kurin, in malaman za su sa, in limaman za su sa, in waɗannan masu shiga rediyo suna wannan, ya ake kiransu ne?
Yan baka.
Sojojin baka. In su za a saka, to koma waye za a saka, a saka shi. Wannan ba doka abin yake buƙata ba, wayar da kan jama'a yake buƙata. In kuna da wani abu da kuke gani yanzu wayewa ci gaba ta kawo cewa akwai amfani, akwai fa'ida kafin a yi aure da shi ango da ita amarya a yi musu gwaji na lafiya, to kar a ƙirƙiro wa Allah wata doka wacce bai saukar da ita ba. Amma me bai kyan a ta yin kamfen, a ta ba wa musulmi shawara cewa ya kamata saboda dalili kaza da dalili kaza da illa iri kaza da illa iri kaza, ya kamata muna ba ku shawara duk sanda aka tashi za a yi aure, kafin a je ga ɗaurin auren, to a yi ƙoƙarin a je a yi gwaji na lafiya. Kadaran kada na tabbatar in dai an wayewa da al'umma, kowa mai hankali ne, Kuma amfanin hankali da Allah ya ba al'umma kenan.
Iya hankalinsa.
Aka gamsar da mutane da bayanai masu gamsarwa, aka fahimtar da su cikin hikima, za su gamsu.
Da kansu kuwa.
Da kansu za su je su dinga yi. Amma haka kurin, wallahi na taɓa halarta ɗaurin aure a watannin baya. Mun je mun zauna, kurin limamin ya ce ba zai ɗaura ba tun da bai ga takardar shaidar gwaji ba. Wai ashe ma a sannan ba dokar. Ni sai yanzu ma da aka ce za a yi dokar, yanzu ma na san ashe ma babu dokar. Kurin tsawar sun bararraje ne, sun kafe madafun ikon gwamnatin Kanan, suke sakhare ƙarfinsu a cikin gwamnati, suka ɗora al'umma abin da ita kanta gwamnatin ma bata ɗora mutane shi ba. To kuma yanzu shine suke ƙoƙarin ma su mayar da abin doka. To muna kira da ƙarfar murya ga 'yan majalisar dokokinmu na jihar Kano masu albarka, masu alkhairi, kar ku ruɗu da zancen an yi a jiha kaza da jiha kaza da jiha kaza. Musulunci a Najeriya alƙiblarsa a Kano take. Ba daga wata jiha za ku je ku ɗosano mana wace doka ya kamata ku yi mana a babin aure ba, daga Kano ya kamata a ɗosana. In dai abin kirki ne, in dai abin alkhairi ne. Da ka ba na goyon bayan wannan sabuwar doka da ake ƙoƙarin a ɗora 'yan majalisar mu a kan wai a yi doka ta tilasta wa ma'aurata a jihar Kano, limami ko malami ba zai ƙudurta musu aure ba sai ya nuna shaida ta gwaji na lafiya.
Kuma bisa tilas. Kuma bisa tilas.
To aka ce doka ai ya zama tilas dama.
Wannan zai mai da matsala ce mai haɗarin gaske. In aka buɗe wannan shafin, wannan shegantaka ba za ta tsaya iya nan ba. Wallahi inda wannan dokar za ta samu gindin zama a nan gaba, dokar da za a yi muku kuma cewa to duk wanda zai ƙaro aure, kai ba ma wanda zai ƙaro ko ɗayan ce, duk wanda zai aure kuma a yi dokar sai ya fito da statement ɗinsa na account ɗinsa. Wallahi dai wannan ta shige, doka ta gaba kenan da za ku jira, cewa kar limami ko malami ya kuskura ya ɗaura wani aure gabanin angon bai fito da statement ɗin account ɗinsa an ga ya mallaki sama da miliyan kaza ba. Ba an yi wannan yunkurin ba, ba mu muka wannan artabin, muka yi wannan jihadin ba, sai da Allah ya kai wannan abin ƙasa.
Kaɗai ne gaskiya ne. Ta rufe bakin su kuma sun yi kif.
To me bambancin waccan da wannan? Dukkan kamba ce ga Allah. Wani abu ne a babin fiqihu ko da harshen fiqihu wanda ake kira taqyidul mubahi. Mas'ala ce mai haɗarin gaske. Allah, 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 Allah ka taimake ni kafin mai sauka na kammala ne maza maza na ƙarasa risalar nan da na rubuta na fito muku da ita. Wannan mas'alar ta zancen taqyidul mubahi, cewa su gabanni suna da damar ko da Allah ya halatta abu, to suna da damar su yi wasu dokoki da za su ƙayyade halaccin da Allah ya halatta wa mutane ɗin. Wannan abu ne mai haɗari a musulunci, mai haɗarin gaske. Buɗe wannan ƙofar kuma akwai shegantaku da dama wanda sauran ƙasashen musulunci an ci nasara da su, an bubburkice dokokin Allah ta kan wannan taqyidul mubahin. Yanzu ƙasashen musulunci da baka isa ka auri mace da fiye da biyu ba, fiye da ɗaya ba, Allah kaɗai san adadinsu. Ƙasashe ne na musulunci, na musulmi. Wataƙila ma a constitution ɗinsu ana cewa ma Alƙur'ani ko shari'ar musulunci ita ce babban masdari na dokoki na wannan ƙasa, amma kuma sun yi doka wacce ta hana mutum ya auri mace fiye da ɗaya. Suna nan sun rasa yadda za su yi da su, suna nan jingim a zaune a gaban iyayensu. Tambaya yake wai kuma akwai matan? Na ce suna nan jingim a zaune a gaban iyayensu. Na yi muku wannan tahqiqin, na yi muku tadqiqi akan matsalar nan. Hatta wani calculation da na bi na statistic tsakanin maza da mata da na yi muku wani bincike a Misira da muka abu na natijar sai ta fito mana da wata mu'jiza ta shari'ar addinin musulunci. Sai gashi in za a bi adadin maza da adadin mata, ina jin Misira na ɗauka ne wannan dirasa, sai gashi kowane namiji zai tashi da mace huɗu. Zai auri mace huɗu. Kaga da sun bi wannan, da wata 'yarsu ba ta kwanta ta zauna a gida ba. Amma yanzu suna nan sai su girma har su budurcin har su tsofe.
Ba su taɓa aure ba.
Ba su taɓa aure ba. A haka za su koma lahira. Da wannan musibar kuke so a je a jajibo muku, a rakito muku? To wannan a taƙaice kenan. Haka ina kira ga su masu girma 'yan majalisarmu na dokoki na jihar Kano, kar su kuskura su yadda da wannan gadar zara. Ba na fata, ba na fata, ba na fata. In ma har aka samu wani aka sai har aka ce 'yan majalisa sun yi gangancin yin wannan doka, to shi mai girma gwamnan jihar Kano ina kiransa da ƙaƙƙarfar murya, kar ya kuskure ya sa mata hannu ko an kawo dokar gabansa ya yi fatali da ita. Wanda ma kyakkyawan zato na da raja'i na Muhammadawa ne mafi yawanci, in ban ce ma dukkaninsu ba, 'yan majalisar namu.
Da dama daga cikinsu Muhammadawa ne. Da haka muna da kyakkyawar raja insha Allah ba za su bar wannan makircin ya wuce ba. In muka koma halin da al'umma take ciki, 'yan uwanmu suna da buƙatar addu'a. Gaza tana da buƙatar.